الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dukkanmu muna cikin halin ƙoshin lafiya. Na son yi amfani da wannan dama in jawo hankalinmu baki ɗaya, shugabanni da mabiya cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ta da ni'imomi daban-daban, tun da kan al'amura waɗanda suka shafi addini da tattalin arziki da ainihin sauran abubuwa waɗanda suka shafe su. Allah ya yi mana ni'ima, kuma ya faɗi mana alkawali ne, idan kuka gode zai ƙara muku. Allah ne ke magana, la in shakartum la azidannakum. Wallahi idan kuka gode zan ƙara muku. ‘Yan uwa musulmi, akwai wanda yake da shakka akan wannan? Don Allah ina so mu tambayi kawunan, shin mu 'yan Najeriya Allah ya yi mana ni'ima ko bai mana ba? Tun da kan abin da ya shafi mulki, mun haɗa da wasu ƙasashe na Afirka. Abin da ya shafi batun tattalin arziki, an haɗa da wasu ƙasashe na Afirka, da sauran abubuwa da suka shafi mu'amala da makamantansu. Menene abin da yake fitowa daga bakinmu? Don Allah mu tambayi kawunan. Shin godiya ne muke wa Allah bisa waɗannan ni'imomi waɗanda ya ce in mun gode zai ƙara mana? Ko koke da ainihin abin da yake akasin godiya, butulci? So ya kamata da shugabanninmu da Allah Maɗaukaki ya bamu don ya jarrabe mu, da mu mabiya da Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala ya taimaki shugabanni da mu don ya jarrabe mu, duka mu koma don Allah mu riƙa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya mana, kuma mu yadda fa cewa akwai jarrabawa. Jarrabawan nan kuma tana yiwa ta zama ibada idan muka yi abin da Allah ya ce mu samu lada. Kuma jarrabawar Allah ya ce in dai kun daure, to a yi wa masu albishir, masu dauriya albishir cewa za su samu nasara, za su fita daga wannan matsala, amma da sharaɗi, kamar yadda Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, cewa yau bashir sabirin, ma'ana kai wa masu dauriya, masu haƙuri, masu mai da al'amuransu zuwa ga Allah, kai musu albishir za su samu nasara. Wanda ya gaza, ya yi butulci, yana ta ainihin abin nan maganganu waɗanda ba su dace ba, yana nuna kullum ana cikin yunwa, muna cikin yunwa, muna cikin tashin hankali, muna cikin kaza kaza. Ɗan abin da Allah ya bamu na abinci, na arziki, na ainihin kwanciyar hankali, ba mu gode ba akan wannan. Muna ta ainihin nuna, mu auna kawunan mu, ‘yan uwa, da irin abin da yake faruwa yanzu a Palestine, da irin abin da yake faruwa a Sudan, da wasu ƙasashe na musulmin. Yanzu don Allah mu ba cikin ni'ima muke ba? To Allah fa ya yi magana. Ku tsaya ku yi tunani da kyau akan maganar nan. Allah ya ce wallahi la in shakartum, wallahi idan kuka gode, la azidannakum, lalle zan ƙara muku. Don girman zatin Allah, mun yadda wannan maganar Allah ce? ‘Yan uwa, shin mun yadda cewa Allah in ya faɗi magana tabbas haka take? Allah yana saba alkawari? Allah yana ƙarya? To don me ba za mu koma mu ji tsoron Allah mu gode mashi ba da gwargwadon abin da Allah Maɗaukaki ya azurta mu da shi, komai ƙanƙanta shi? In dai mun yarda da Allah.
Duk ƙanƙantar abin da Allah ya bamu, in mun yi godiya, ƙara mana zai. Ko kuna shakku akan wannan? So da haka kira na ga dukkan al'umma baki ɗaya, da mu talakawa da su shugabannin duka, mai ta gode wa Allah. Mu daina ainihin abin nan butulci. Kullum zagin talakawa, sun cika kaza, sun cika kaza, sun cika kaza. Kullum zagin shugabanni, sun cika kaza, azzalumai, kaza da kaza da kaza. Waɗannan irin abubuwan Allah ya hana, sunna ta hana wannan. Manhaji ne ba na ahli sunna ba. Duk karatun mutum yana irin waɗannan abubuwan, na faɗi muku cewa bai bi manhaji na ahli sunna ba. So a jawo hankalin mutane su ji tsoron Allah, a jawo hankalin mutane su yi haƙuri, a jawo hankalin mutane su ci gaba da godewa Allah subhanahu wa ta'ala akan mumbarori da wuraren wa'azi da sauransu. Wannan jarrabawa ce. Allah ya jarrabi waɗanda suka gabace mu, ko bai jarrabe su ba? Me ya ce? Idan ainihin ya jarrabe su sun yi haƙuri, Allah Maɗaukaki zai yaye musu. Idan sun yi butulci, suna ta tsuwa, suna ta gwada Allah bai musu komai ba, to Allah Maɗaukaki ba zai ainihin azabtar da su da nau'o'in azabtarwa irin su tsananin yunwa ɗin nan da makamantan ire-irensu. Allah muke roƙo da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka, ya azurta mu da tsoron Allah, ya azurta mu da yin imani da Allah, da yin imani da littafin Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana imani, ya yi mana abin baiwa, ya yi mana taimako da ainihin dauriya mu tsaya mu yi imani da Alkur'ani mai girma, mu aiwatar da abin da Alkur'ani ya umarce mu. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.